Kala ya ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ba mai azumi abinci ya buɗe baki da shi, ko da dibino ne, ba sai ya ci ya ƙoshi ba. Kana lahu mithlu ajrihi, yana da lada irin na mai azumi. Shi ma za a ba shi lada kamar yayi azumi. Kaga ba ƙaramin falala ba ne kenan. Kamar da hadisi ya ce idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi ya gode wa Allah, za a ba shi ladan kamar yayi azumi. Falalan Allah tana da yawa. Amma da aka ce yana da ladan kamar mai azumi, ba fa na nufin 100% ba. Don kama da wani ai ba wani ba ne ko. Nan ce wani ai kama da wani, dole akwai ɗan bambanci. Za a ninka masa lada, amma akwai darajar da mai azumi yake da shi wanda shi bai da shi. Wanda shi bai da shi. Kamar a ce ma abin nan umratun fi ramadana ta'dilu hajjatan ma'i. Wanda ya umra a watan ramadana kamar yayi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san ba 100% ba. Sai kamar sahabban da suka yi aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ladan ka ina, amma dai ka samu lada mai yawa kama. To da haka ladan ba lissafuwa, amma dai bai 100%. Ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'un. Manzon sun ce sai dai ladan da za a ba wanda ya bawa mai azumi buɗe baki baya tauye ladan mai azumi fa. Ladan mai azumi daban, ladan kuma wanda ya yi buɗe baki daban, amma za a ba shi lada kamar ladan mai azumi, kamar ladan mai azumi. Kamar hadisin man sanna sunnatan hasanatan wa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamati min ghairi an yanqusa min ujurihi shay'a. Duk wanda ya sunnanta abu, ma'ana abin da ya tabbata a shari'a sai ka zo kana yi wasu suka kwaikwaye ka kai, to kana da ladanka da ladan wanda ya aiki da abin da ya ga kana yi ka yi nan mai kyau har duniya ta tashi ba tare da an tauye ladan shi wancan ɗin. Ba wai za a tsakuro maka a ladan wancan ne a baka, a shi nasa na nan, naka kuma daban. To sai sa aka ce manzon sa ya ce to duk wanda ya ba mai azumi abun buɗe baki, sawa'un dafaffen abinci ga bashi ko ɗanye shi ya dafa, za a baka lada kamar kai ma kayi azumi. Yanzu a Ramadana in ka bawa mutane 10 abincin buɗe baki, to kai ladan azumi 11 za a baka, ga naka ga nasu. Sawa'un wani gida ne ka ba su ɗanyen abinci ko kuma ka ce ku dinga zuwa kuna buɗe baki a wurina, kana da wannan ladan. Saboda me? Saboda taimako ne na aikin alkhairi. Duk wanda ka taimakawa a wani aiki na alkhairi to zaka samu lada kamar yadda za a bashi. In kai ba za ka iya ba sai ka taimaka mai domin ka samu wannan ladan. In kuma ka yi ka taimakan to ladan ya zama ninki biyu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim makamancin wannan, manzo sama ya ce man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza, wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi fi sabilillah faqad ghaza. Duk wanda ya shirya mai tafiya jihadi fi sabilillah to kamar yayi jihadi ne. Mutum ne zai tafi yaƙi, yana da ƙarfin da zai je yaƙi amma bai da guzuri, sai kuma sai ka taimaka masa da guzuri, to ladan da za a baka kamar nasa. Wanda kuma ya kula masa da iyalinsa bayan ya tafi har ya je ya dawo, to shi ma kamar ya je jihadi ne fi sabilillah. Ka dinga bawa iyalinsa abinci, kana ɗaukan ɗawainiyansu. To duk mutumin da ya tafi wani aikin alkhairi kai kuma ka taimake shi, to za a baka lada kamar yadda za a bashi. Ko ka riƙe masa iyalansa har ya je ya dawo kana taimakon iyalansa. Misali kamar wanda ya tafi neman ilimi na shari'a, ɗalibin ilimi na shari'a, sai ka dinga taimakonsa, kana taimakonsa, za a baka lada kamar kana neman ilimi. Ko wanda ya tafi da'awa fi sabilillah, mai wa'azi, mai karantarwa, za a baka lada kamar wato kana karantarwa. Ka kenan idan ba za ka iya ba, ba za ka yi abun da wane zai yi ba kuma abun mai falala ne, to kai sai ka taimake shi da abun da Allah ya kore maka, kai ma sai ka samu falala.